العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a 17 ga watan 10 Sha'aban, Shawwal kenan, a wannan shekara ta 1423 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 20 ga watan 12 shekara ta 2002 miladiya. Abinda nake son mu tattauna a kansa yau wani ɗan ƙaramin littafi ne da yake cikin tsohuwar ajiya ta, sai na karanta shi akan hanya ta tahowa a mota, sai na ga ya dace in yi mana talhisi, wato in rairayo mana mafiya mahimmancin abin da littafin ya kunsa. In mun fara karantawa kwaji, farko dai saninmu ne cewa malamai domin jin daɗin karantaswa da isar da saƙo ga al'umma suna karkasa addinin musulunci zuwa ga ɓangarori guda huɗu. Ɓangare na farko, ɓangare na al'aqaid, ɓangaren da ya shafi aƙidu, kamar abin da ya shafi imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littattafai, imani da kaddara, imani da tashin kiyama, imani da sirati, imani da aljanna, imani da wuta. Waɗannan dukkanin su aqaid ne, abu ne da zuciya take kudurcewa. Bangare na biyu kuma ɓangaren da ya shafi al'ibadat ko ash-sha'air at-ta'abbudiyya, ɓangaren da ya shafi ibadoji kamar sallah, kamar azumi da sauran ibadoji. Bangare na uku, ɓangaren da ya shafi al-mu'amalat, wato kamar auratayya, kamar zama na maƙwabtaka, kamar zamantakewa da ke tsakanin jama'a, saye da sayarwa, cinikayya, kasuwanci, kwangila da sauransu. Wannan su ne ɓangarori na mu'amalat. Ɓangare na huɗu, ɓangaren da ya shafi al-akhlaq, ɓangaren da ya shafi ɗabi'u da halaye na gari, irin wanda ake so kowane ɗaya cikin ɗaiɗaikun musulmai ya siffanta da su a mu'amalarsa ta shi kaɗai da kuma mu'amalarsa tsakaninsa da ragowar jama'a, tsakaninsa da bil'adama. To wannan littafin ya taɓo ne ɓangarori na al'amuran da za su taimaka mutum ya zama yana da ɗabi'u na gari, abin da ake kiran shi da suna ko dai makarimul akhlaq ko kuma mahasinul akhlaq. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin hadisi ingantacce, innama bu'istu li utammima salihal akhlaq. Sanadai an aiko ni ne domin in cika ɗabi'u na gari, in koyar da mutane abin da ya rage su sani na halaye kyawawa. Shi yasa bai bar duniya ba sai da Allah ya saukar masa da faɗinsa cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana kan ɗabi'u da kuma halaye na gari. To su ɗabi'u da halaye na gari suna da yawa. Mutum ya zama mai kyauta, mutum ya zama mai haƙuri, mutum ya zama jarumi, da dai sauran halaye suna nan da yawa. Amma malamai sukan taƙaice su, su jumlace su cikin al'amura guda biyu. Al'amari na farko, at-takhalli 'anir raza'il, wato mutum ya raba kansa da munanan ɗabi'u. Al'amari na biyu, at-tahalli bil fada'il, mutum ya wa kansa kwalliya da waɗansu al'amurra da za su nuna falalarsa da fifikon shi akan sauran mutane, saboda siffantuwar shi da waɗannan al'amurra sai ya samu falala da fifiko akan sauran sa'anninsa, akan sauran ƴan uwansa bil adama. An gane ku? To wannan suna ake kira ɗabi'u na gari da halaye na gari. Mai littafin nan ya lissafa al'amura wajen 40 da wani abu wanda za su sa ɗan adam ya zama mai halaye na gari, mai ɗabi'u na gari. Ni kuma zan taso waɗanda nake ganin su ne suka fi mahimmanci, suka ɗara sauran mahimmanci a cikin 40 da wani abu ɗin.
Mu taƙaita su mu mayar da su 10 ko in sun yawa su kai 20. Abu na farko daga cikin abin da ke taimakawa mutum ya zamanto mai ɗabi'a na gari, salamatul aqida. Ya zanto yana da warakakkiyar aqida, lafiyayyen imani, imani na gari wanda babu cikas a cikinsa. Domin aqida ko imani na da tasiri matuƙa ƙwarai da gaske wajen halayya da ɗabi'un ɗan adam da za a gani. Idan zuciya ta yi kyau, ɗabi'unsa za su yi kyau. In zuciya ba ta yi kyau ba, ɗabi'unsa ba su yi kyau ba. Ita ko zuciya ba ta yin kyau sai in kaɗaituwar Allah ta tabbata a cikin zuciya ɗin. Rukunan imani sun samu gindin zama a cikin zuciya. Manzo Allah kuma ce ala inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Ku saurara, a cikin jikin ɗan adam akwai tsoka ɗaya, in ta gyaru duk sauran jiki ya gyaru, in ta lalace dukkan sauran jiki ya lalace. Wannan tsoka guda ɗaya ita ce zuciya. Idan ɗabi'a ta gyaru, idan zuciya ta gyaru, sai ɗabi'ar ɗan adam ta yi kyau, sai maganganunsa su yi kyau, sai ayyukansa su yi kyau. Idan zuciya ta gurɓace saboda rashin imani, saboda rashin aƙida, sai maganganunsa su yi muni, sai ayyukansa ma su yi muni. Da haka abu na farko kenan. Shi yasa manzon Allah bai siffanta mutane ba da ɗabi'u sai bayan ya siffanta su da imani da aƙida mai kyau, a inda yake cewa ahsanul mu'minina imanan ko akmalul mu'minina imanan ahsanuhum akhlaqan. Waɗanda suka fi kowa cikar imani su ne kuma suka fi sauran mutane cikar halaye na gari. Waɗanda suka fi kowa cikar imani to su ne suka fi sauran cikar halaye da ɗabi'u waɗanda suke na gari. Domin aƙida ta gari tana sa mutum ya zanto mai halaye na gari, ya zanto mai gaskiya, ya zanto mai karamci, ya zanto mai jarunta, ya zanto mai juriya da sauran al'amura. Kuma nan take ɗabi'a ta gari tana hana mutum mummunan aiki, ta hana shi ƙarya, ta hana shi zamba, ta hana shi yaudara, don saboda cikakkiyar aƙida da yake da ita cewa ƙarya da yaudara da zamba cikin aminci suna da mummunan sakamako, suna da aƙiba marar kyau ko a nan duniya ko a lahira. To kaga anan samuwar aƙida ta gari tana taimakawa wajen samun ɗabi'a ta gari. Abu na biyu, addu'a. Mutum ya rinƙewa kansa addu'a ta gari wajen ya zama mai kyawawan halaye, ya rinƙewa kansa addu'a wajen Allah ya nesanta shi daga munanan halaye. Hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa na cewa Allahumma hadini li ahsanil akhlaq la yahdi li ahsaniha illa anta wasrif anni sayyi'al akhlaq la yasrifu anni sayyi'aha illa anta. Wannan hadisi na cikin sahih Muslim. Allahumma hadini li ahsanil akhlaq, ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga halaye mafiya kyau, ɗabi'u mafiya nagarta, la yahdi li ahsaniha illa anta, ba wanda ya isa ya shiryar zuwa ga mafi kyawun halaye da ɗabi'u sai kai. Wasrif anni sayyi'aha, ya Allah kawar da munanan ɗabi'u su bar ni. La yasrifu anni sayyi'aha illa anta, ba wanda ya isa ya kawar mun da munanan ɗabi'u ɗin sai kai. Kaga wannan addu'a ce manzon Allah yake yi da kansa. Shine aka saukarwa wa innaka la'ala khuluqin azim. Shine wanda aka tambaye ummuna Aisha halayyarsa, tace kana khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa gaba ɗaya shine alqur'ani. Abinda duk qur'ani yace ayi manzon Allah ya riga kowa yi, abinda alqur'ani yace a bari manzon Allah ya riga kowa dainawa. Sannan ya tabbata cikin hadisin Hakim, manzon Allah na cewa Allahumma jannib anni ko kuma jannibni munkaratil akhlaqi wal ahwa'i wal a'mali wal adwa'i. Allahumma jannibni munkaratil akhlaq wal ahwa wal a'mal wal adwa. Wato ya Allah ka nesanta mun munkaratil akhlaq, halaye abin ki, kamar ƙarya, kamar yaudara, kamar tsoro, kamar ruwa, munanan halaye ka nesanta mun su ya Allah.
Sannan kuma wal ahwa, da soye-soyen zukata, ka nesanta mun su. Wal a'mal, da munanan ayyuka mafiya marasa kyau, ka nesanta su gabarina. Wal adwa, da dukkan waɗansu halaye ko cutuka waɗanda suke mafiya marasa kyau, ka nesanta su gabarina. Sannan kuma ya kasance yana faɗa kamar yadda ya tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim, Allahumma inni a'udhu bika min al-ajazi wal kasali wal jubni wal harami wal bukhli wa a'udhu bika min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat. Kaga waɗannan waɗansu al'amura ne marasa kyau annabi yake neman tsari da su. Yace Allahumma inni a'udhu bika min al-ajazi, ya Allah ina neman tsarinka, kariyarka daga ragwantaka, kar in zama rago, su su su, kar in zama haka. Wal kasali, kar in zama kasalalle mai kiwuya wanda baya son ya motsa jikinsa, baya son ya kai ya kawo wajen neman abincinsa ko wajen ibadarsa. Wal jubuni, ya Allah ina neman tsarinka daga tsoro, kar in zama matsoraci, lalle so nake in zama barde jarumi. Wal harami, ya Allah ina neman tsarinka daga tsufa irin tukuf tukuf ɗin nan wanda mutum baya da amfani. Wal bukhli, ya Allah ka tsare ni da rowa. Dukan waɗannan halaye ne na yabo ko marasa na kushe, manzo Allah na neman tsari da su. Ashe abin da zai taimaka maka siffantuwa da kyawawan halaye addu'a, abin da zai taimaka maka nesantar munanan halaye kuma dai addu'a. An gane ko? Wa a'udhu bika min azabil qabri, ina neman tsarin ka daga azaban kabari. Wa min fitnatil mahya wal mamat, ina neman tsarin ka daga fitinar rayuwa da ta mutuwa. To kaga wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Abu na uku daga cikin abin da mutum ke taimaka ya zama mutum mai halaye na gari, al-muhasaba, yi wa kai hisabi. Wa zalika bi naqdin nafsi idza irtakabat akhlaqan zamima wa hamliha ala alla ta'uda ila tilka al-akhlaqi marratan ukhra. Mutum zai rinka yawa kansa hisabi ta yadda zai yi kansa bincike, ya binciki kansa idan ya aikata mummunan hali, dan me kai kaza, ya waiwa yana mai zargin kansa da kansa, me yasa ne kaza, kuma yayi ƙoƙarin ya ga bai sake maimaita wannan mummunan aikin ba. Kuma a yini awa 12 bayan lisha'i ya koma gida zai kwanta barci, ya dan ware minti 20 ko 30 ya yi lissafi, ya yi wa kansa hisabi, mene na kirki yau, mene na banza. Domin duk wanda ya bata ya sani, duk wanda ya gyara ma kuma ya sani. Duk wanda ya hali na gari zai iya sanin ya yi hali na gari, duk wanda ya mummuna kuma ya san bai kyauta ba, sai dai ko da ba zai faɗa ba. To amma yanzu shi da kansa ne sai yi lissafi, ga ɓangare kaza kyawawa, ga ɓangare kaza munana, ya zai yi kyawawan su karu gobe, munanan su ragu. Shine aikinka. Idan yanzu kyawawa 51, munana 49, ya za a yi gobe kyawawa su zanto 55, munana su ragu zuwa ga 45? Jibiya za a yi kyawawan su hau da 7 da 8 da 9 har 60, munanan su ƙara raguwa. To idan mutum yana kansa irin wannan hisabin da ƙididdiga shi kaɗai tsakaninsa da kansa, wannan zai taimaka wajen ya gyara halayensa na gari su rinka yawaita, munana kuma su rinka raguwa. Matukar mutum yana yin haka. Umar dan Khattab, Allah ya kare da gare shi, wata rana ya je gona gewaya, irin mutum ya je ga shukarsa, abin da ya shuka, me ya faru, me ya faru. Sai ya ɓata lokaci a can, bai ankara ba, ya dawo masallaci, ya dawo gida, sai ya samu har an kammala sallar la'asar. Wanda manzon Allah ya faɗa cikin ingantaccen hadisi, dukkan mutumin da ya rasa sallar la'asar cikin jam'i, hasarar da ya yi kamar ya rasa gidansa ne da dukkan dukiyarsa. Eh, haka manzon Allah ya faɗa. Sallar la'asar mutum ya rasa cikin jam'i kamar ya rasa gidansa da dukiyarsa ne. Kaga ai ba ƙaramin aiki ba ne ba wannan. Sai Umar dan Khattab ke zargin kansa, yanzu gona na je ina kallon dabino, ina kallon inabi, ina kallon tuffa, ina kallon lemo ko gwanda ko ayaba, ya shagaltar da ni har ban zo na yi la'asar cikin jam'i ba. Tun da gonar ce sababin haka, zuciyata ta karkata zuwa gare ta, na bayar da gonar sadaka fi sabilillah don gobe kar in sake. Kaga na kadu zat ne wannan, muhasaba ala nafs.
Alal akalli yaya zai yi dan nan gaba ya ladabtar da kansa, dan dan adam shi zai koya wa kansa ladabi wani lokaci. Ya ainihin sa bai samu wanda ya ladabtar da shi ba yana yaro, yanzu ya girma shi ya kamata shekaru su koya masa hankali, yau da gobe ta koya masa hankali, dan ya san abu mai amfani, ya san abu mara amfani. Ya zai ya ƙara mai amfanin, ya zai yi nisanci mara amfani. Sai yawa kansa ya ladabtar da kansa ta hanyar sadaukar da wannan gonar gaba ɗaya. Sallar la'asar ya rasa cikin jami'i, dan ba ƙaramin abu ne sallar la'asar da sallar asuba cikin jami'i. Mala'iku ma suna zuwa wajen, dan su ne sallolin da kullum mala'iku suna nan, kuma za su kai rahoto a sama cewa wane ya je da shi aka yi azhar da la'asar ko kuma wane bai je ba. Yasa ba a sakaci da su. Dan sallar la'asar ita ce sallah da ake kira al-wusta, salatul wusta, da manzo da Allah ce hafizu ala salawati wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Da haka dai yi wa kai hisabi yana da matuƙar muhimmanci ga dan adam. Ibn al-Muqaffa wani babban malami ne ko mai hikima, wani masanin hikima ne, yake cewa liyahsun ta'ahuduka nafsaka bima takunu bihi lil khairi ahla. Lalle ka rinka bibitar kanka wajen yaya za ka yi ka zama ahali na alkhairi, mai aikata alkhairi. Fa innaka in fa'alta zalika ataka alkhairu yatlubuka kama yatlubu al-ma'u as-sayla ila al-hadurati. In kana bincikar alheri ka aikata shi, ka bincike wani alheri ka aikata shi, to shi kansa alkhairin wani lokacin zai rinka neman ka ina kake, kamar yadda ruwa yake neman ina gangara take bi ya tafi gulbi. Haka alkhairi zai rinka neman ka ina kake, gwargwadon yadda kake wa kanka hisabi, kake wa kanka kididdiga. Abu na huɗu, as-sabru, yin haƙuri. Hakuri yana daga cikin ɗabi'u da halaye waɗanda idan mutum ya koyawa kansa su zai samu riba mai yawa a duniya. Fasabaru yahmilu alal ihtimal wa kazmil ghayz wa kaffil adha wal hilmi wal anati wal rifq wa tarki at-taysh wal ajala. Hakuri yana koyawa mutum wato afuwa idan an yi masa ba daidai ba. Hakuri na sa mutum ya zanto mai kamewa daga cutar da bayin Allah. Hakuri na sa mutum ya zama mai juriya. Hakuri na sa mutum ya zama mai bin al'amura a hankali har ya kai ga cin nasara. Domin idan baka da haƙuri sai ka zama mai garaje, mai garaje ko baya cin nasara cikin al'amuransa. To da haka a baka lada 10, saboda ka'idar man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Akwai aiki da idan kai guda ɗaya a nan nan kama har zuwa so 700, shine dukiyar da duk mutum ya kashe wajen wato ainihin jihadi, ciyar da musulunci gaba, haɓaka musulunci. Wannan mafi ƙarancin abin da za a ninka ma kowace naira shine a ninka ma ta zama 700. Sannan kuma akwai aiki da Allah ke ba da lada ba tare da lissafi ba. To a cikinsu akwai haƙuri, akwai kuma azumi. Domin Allah Maɗaukaki sarki ya ce dukkan aikin da ɗan adam nashi ne, sai dai azumi nawa ne. Dukkan aiki da ɗan adam zai yi to yana da sakamakonsa sananne da aya ta lissafi, amma banda azumi, shi wannan sakamakon yana wuri na fa ana ajzi bi. Sannan kuma sai haƙuri, Allah ya ce inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sannan dai ana cikawa masu haƙuri ladan su na sun yi haƙuri din ba tare da lissafi ba. To shi sa yake da wahalar yi, ba kowa ke yi ba. Kuma mai haƙuri yana tare da ma'iyya ta Ubangiji. An ce Allah na tare da kai, inna Allah ma'as sabirina. Cewa Allah na tare da kai wannan ba ƙaramin falala bace ba. To haƙuri kuma iri uku ne. Haƙuri wajen aiki na alkhairi, wajen mutum ya zai yi wajibin da Allah ya wajabta masa ko da zuciya ba ta so. Allah ya wajabta zakka, ya zan yi illalashi zuciya ta in fitar. Allah ya wajabta sallah cikin jam'i, gashi ana sanyi na hunturu, ya zan yi in tashi in fita ko da bana so. Allah ya wajabta kyautatawa da ihsani ga iyayena, ya zan yi in yi musu haka. Allah ya wajabta mun kula da haƙƙin matana da ƴaƴana da tarbiyyarsu, wajen gudanar da su kuma dole akwai wahala, amma ya zan in lallashi zuciyata in yi haka. Wannan haƙuri kenan wajen bin Allah. Sai haƙuri wajen barin sabo. Allah ya haramta abu kaza, ya haramta zina, ya haramta giya, ya haramta caca. Kila zuciyata tana son ɗaya daga cikin waɗannan, amma kuma Allah ya haramta, ya zan yi in yi haƙuri in ga ban yi ba. To daga nan gurin sai haƙuri kan al'amura da suke samun dan adam a rayuwa. To al'amura da suke samun dan adam a rayuwa su kuma iri biyu ne. Akwai wanda Haka suka zo, ɗan adam ba shine sababin su ba, sai suka faru. Ka wayi gari kana fama da zazzaɓi, ka wayi gari kana cikin ciwon kai, ciwon ciki, ka wayi gari cikin wata matsala. Wannan ba kai ne sababin faruwar wannan ba, abin ya faru haka Allah ya ga dama turo shi. Akwai al'amuran da kuma sun faru ne saboda sakacinka. An fahimta ko? Sun faru ne saboda sakacinka, motar ka ba burki ka ki zuwa a gyara kuma kace zaka tafi Kano a haka, Allah ya kiyaye. Kaga nan gurin sakacinka ne. Kamar kuma yadda yan bus suke yi, irin masu tuka bus ɗin nan, mota babu ruwan birki irin hydraulic ɗin nan, sai a kada omo sai a zuba, shi ma Allah ya kiyaye. Sai da aka tako mota da mutane gaba ma ban da direba wajen mutum uku ne, sai an cewa wani gyara cinyar ka sannan a sa giya, kuma ga mota ba birki, sai wani abu ya je faru. Kaga nan gurin a ce Allah ya kiyaye ma ganganci ne, dan kai ma baka bi matakin da za a kiyaye din ba. To a nan kai idan wani abu ya same ka a nan har sai an ce yi haƙuri. Bai kamata ma sai an ce maka yi haƙuri. Dan kai ka to bai zaka yi maka haƙuri ba sai ka yaya, dan kai ne sababin. Ina fata an fahimta. A taƙaice dai haƙuri mabuɗi ne na alkhairai masu tarin yawa. Shi yasa wani mai hikima ke cewa inni ra'aitu wa fil ayyami tajribatun lis-sabri aqibatan mahmudat al-athari wa qalla man jadda fi amrin tatallabahu wastashaba as-sabra illa faza biz-zafari. Yace na duba na gani a cikin rayuwa, kwarewa ta da rayuwa ta nuna mun cewa haƙuri yana da kyakkyawar aƙiba, kuma da wuya mutum ya sa wani abu a gaba yana son ya cin masa, ya yi guzuri da haƙuri wajen cimma wannan abun, face ƙarshe sai ya ci nasara. In kaga bai ci nasara ba ya yi garaje, ya kasa yin haƙuri, ya zuciya ya fasa. Amma in ya sa abun a gaba, haƙuri shine guzurinsa, to sai ya kai da cin nasara. Da haka dai haƙuri na da muhimmanci matuƙa ƙwarai da gaske. Abu na biyar, ash-shaja'a, jarunta. Yana daga cikin halaye da ake son musulmi su siffanta da shi, jarunta. Ita jarunta ta hamilul insana ala izzatin nafs, dan adam ya ji wato ya wadatu da kansa, baya kaskantar da kanshi wurin wani. Wa iba'atu tayyib, dan adam ya ji bai yadda a zalunce shi ba ko a mayar da shi wani shashasha. Wa ithari ma'alil akhlaqi wa shiyam, jarunta na sa dan adam ya ji yana fifita halaye na girma da karamci. Wa Allah bazali, jarunta na son mutum ya zama mai ba da kyauta. Wannada da baiwa, allazi huwa shaja'atun nafs, wannan jaruntar zuci ce, dan akwai jaruntar zuciya, akwai jaruntar gangan jiki. Jaruntar gangan jiki, ka jure wa yunwa, ka jure wa kishirwa, har sai in ka je ka samu halal. Matukar abin da zaka ci da wanda zaka tare haramun ne, sai ka jure wa yunwa da kishirwa har zuwa ga me samun abin da yake halal. To wannan jarunta ce. Akwai jarunta ta zuciya kuwa, ga kuɗi a aljihunka, ga wani ya nemi taimako, ba ka san taɓa kuɗin nan, to kaga nan sai zuciyarka ta zama jaruma sannan ka ɗauko ka bayar. Ga kuɗi a aljihunka, gashi kayi bako, ba ka san kaiwa bakon nan karamci, ka karɓi nauyin bakuncinsa wajen abincinsa da shansa da suturarsa, kaga sai ka lallashi zuciyar sannan ka iya yi. Da haka duk wannan jarunta ce ke sa mutum yi. Sannan jarunta wani irin ƙarfi ne da ke sanya ɗan adam ya bar wanda yake so, ba dan baya son shi ba, sai dan neman yarda Allah a inda zai je. Da jarunta sahabbai suka yi hijira daga Makka suka tafi Madina, suka bar ƴaƴansu, suka bar matansu, suka bar rumfunansu na kasuwanci da hannun jarinsu, suka tafi suna kwana a masallaci. In ba dan jarunta ba za su yi wannan ba. Da jarunta ne suka yi tafiyar kilomita 420 a kan raƙumi ko a ƙasa, a cikin sahara, daga dutse sai kwazazzabo sai sahara. In ba dan jarunta ba da ba za su iya yin wannan ba. Da jarunta ne su 310 suka fuskanci kafirai a filin Badar wajen mutum 1000. Da jarunta ne suka je filin Uhudu, aka kashe mutum 70 a cikinsu, aka jiwa waɗansu munanan raunuka. A kan hanyar su ta komawa gida sai aka ce ga kafirai sun sake yin shiri za su dawo su zo su tusa gawa. Manzon Allah ya ce ba mu bukatan taimako daga Madina, wanda aka je yaƙin da su ɗazu su za su koma su fuskanci kafiran. Waɗansu da raunukan su suka koma suka ce a tafi a haka. Allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin Lam yamsashum su wattaba'u Ridwan Allah wallahu dhu fadlin azim. In ba dan jarunta da ba za su iya wannan ba. Jarunta ce ta sa Ja'far bin Abi Talib ya tafi gidan hijira Habasha tun kafin manzon Allah ya hijira Madina. Bai dawo ba sai a shekara ta 7 bayan an yi yaƙin Badar an kare. Manzon Allah ce ban san ba da mai zan yi farin ciki yau, da cin nasara an gama da Yahudawa a Khaibar au bi qudumi Ja'far, ko da zuwan Ja'far ibn Abi Talib. Zamanin ka in wani jami'in gwamnati ne aka tura shi aiki waje shekara 7 ya je dawo, kamata ya bashi hutun shekara 1 ko wani abu makamancin haka, a yi masa gida, a bashi mota, a yi masa duk abin da ya kamata. Amma yana dawowa sai ko manzo Allah ya sake tura shi gazwatu Mu'ta, can a je a yi gumurzu da mutanen daular da mutanen daular Romawa kan iyaka da ƙasar Sham. Aka tura Ja'far, aka tura Zaid bin Harisa shine shugaban runduna, aka ce an kace shi Ja'far ka zama shugaba, in kai ma Ja'far ka yi shahada Abdullahi bin Rawaha, in Abdullahi bin Rawaha ya yi shahada shikenan ko musulmai su zaɓan wa kansu wanda suka ga ya fi alkhairi. Haka aka tafi. In ba jarumai ba suwa za su yi wannan? To jarumta dai ɗabi'a ce ta gari da ake son musulmi ya zanto yana da ita. Da jarumta ce a Amur Rasail, shekarar da annabi ya tura wasiƙu zuwa ga manyan kafiran duniya, wani salo ne na da'awa wanda yanzu ma amfani da shi. Ya aika wa al-Muqawqis a Misra takarda, ya aika wa Kisra a Farisa, ya aika wa Kaisar a Rome, ya aika wa Annajashi a Basha, ya aika musu duk takardu, yana kiransu zuwa ga addinin musulunci. Mutum ɗaya kawai ake ɗauka a bashi takarda ce daga nan gurin ya tashi je kawo George Bush. Ya je nema appointment da shi ya mika masa kuma ya karanta masa ko a karanta masa ya ji in yana da ansa ya taho da ansa. Kar ku manta fa ba jirgin sama dan yanzu duk wanda aka aika can gurin ai jirgin sama za a bashi. Wancan ko manzo Allah zai ce masa je ka sai ka dawo lafiya. Ya zai ɗauki raƙumin sai ya sallama da iyalin sai tafi. Ko ya dawo ko ba ya dawo wallahu a'lam. In ba dan jarunta ba ya za su yi haka. Da jarunta ne aka tura Mu'az bin Jabal zuwa ƙasar Yaman, kuma aka ce zai je ya samu Yahudawa. Yahudawan da Qur'ani ya ce da shi la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al-yahuda, ya san da su, amma aka ce innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab, kuma aka ce ya fara musu da kalmar shahada. In sun bi shi ya ce musu kaza, in sun bi shi ya ce musu kaza, kuma ya tafi. Ai sahabbai jarumai ne ƙwarai. Da jarumta ce lokacin da manzo Allah ya zo a shekarar da aka sulhu Hudaybiya, yayi sansani kafin ya garin Makka, ya tura Usman ya ce je ka faɗa wa mutanen Makka ba yaki muka zo ba, mun zo ne mu yi umara mu koma. Mutanen Makka da suna jan haushin an kashe musu mutum 70 a yaƙin Badar, an riba ce 70, suna ganin har yanzu ba su rama ba da saura. A tura ka a garin kai ka dace wai ka je. Amma haka suka ce. Da haka dai jarumta ɗabi'a ce ta gari, kuma shi yasa manzo Allah ya fi kowa zama jarumin jarumai. Wata rana an ji kogi a Madina wani ƙara, sai ake tsammanin ko waɗansu ne suka kawo wa mutane hari. Sai aka tashi cikin dare aka haɗa jarumai aka ce su bi inda ƙaran yake a je a ga me ke faruwa. Sun bi wajen za su tafi don su zumunci ko kogin menene, ko waɗansu mahaya dawaki ne suka zo, sai suka ci karo da annabi yana dawowa, ya riga zuwa ya gano me yake faruwa a wajen. Ya ce ku koma gida, lam tura'u, ba za a firgita ko ba za a razanar da ku ba, ku je ku yi barci ku huta. Yana kan doki ko sirdi babu, dokin Abu Talha, manzo Allah ce laqad wajadtuhu baharan aw kal bahri. Yace kai dokin nan ba dama ne, na same shi kogi ne wajen gudu. Shugabannin yanzu ba yan abin da suke kakkare su ba, kamar za a kai amarya gidanta da an sai an kakkare ku haka yadda amma manzo Allah haka ya je ya leko ya gano ya dawo sallallahu alaihi wasallam. Abu na shida, al'adlu, adalci. Adalci na sa dan adam ya zanto ya daidaita ɗabi'unsa, ya saisaita su, ya mayar da su tsaka-tsakiya baina tarafai al-ifrat wa tafrit. Wato ba a son mutum ya zanto ya wuce gona da iri, ba a son mutum kuma ya kasa. Tsari na musulunci tsari ne na tsaka-tsakiya cikin kowane irin abu. Shi yasa ba kyau kai rowa, sannan ba daidai ba ne wajen kyauta kuma dukkan bayar da komai ke hannunka ka bar iyalinka suna bara, wannan kuma ya zama shirme kenan. An gane ku? Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal bast fataqa'uda maluman mahsura. La taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika, kar ka mayar da hannunka daure a wuya. Wannan ana nufin rowa kenan. Hannu idan yana daure a nan yaushe ya sauko, ballantana ya shiga nan ya ɗauko wani abu ya bayar. To abin da ake nufi, kar ka zama marowaci. Sai kuma aka ce wala tabsutuha kull, kar ka shimfiɗa hannun duka shimfiɗawa, ka ɗauka ka bayar nan, ka ɗauka ka bayar nan, ka ɗauka ka bayar nan, nan aljihu ya kare, ka koma gida har na gida ya kare, kar ka yi haka. Fa taqa'u da maluman, dan sai ka zama abin zargi in ka yi me, in ka yi na farko rowa. Mahsuran, sai ka zanto kuma baka da kokobo in ka yi me, in ka rubutar da komai da ke hannunka. Wato yaya za ka yi kenan? Sai ka zama tsakatsakiya, wanda shine adalci. Sai ka zama tsakatsakiya. To haka ake son mutum ya zanto mai tsakatsakiya. Wa aufi wala tastawfi haqqaka kullahu wa sabir wa lam yastawfi qattu karimu ولا تغل في أمر من ولا تغل في شيء من الأمر واكتسب كلا طرفي قصد الأمور ذميم. وأوفي kai dai cika wa mutane haƙƙinsu da ke kanka. Wala tastawfi haqqaka kullahu, kar ka ce sai mutane sun baka dukkan haƙƙoƙinka, rayuwa ba za ta tafi haka ba. Kai dai ba mutanen gidanka haƙƙinsu, kar ka ce kai kuma duk haƙƙinka sai sun baka, ba za su iya ba. Duk inda kaga an daɗe ana tare shekara 10, shekara 20, wani ya yi haƙuri da wani ne. Amma in kowa ya ce sai an cika masa haƙƙinsa, wallahi ba za a zauna ba ko wata 20 ba, wai shekara 20 ba. Ina ba ta fahimta. To kai ka bayar da haƙƙin mutane da ke kanka, amma kar ka nemi sai sun baka duka. In sun baka haka ka so, in ba su baka ba kuma ka karɓi wanda ya samu sauran ka hakura. Wai walam yastawfi qattu karimu, duk mai karamci tun da yake alamar karamci shine ba za ka nemi dukkan haƙƙinka ba. Wanda ka samu fa biha wa ni'mal, wanda ka rasa ka hakura. Wala taghlu fi shay'in min al-amri waqtasid, kar ka yadda wani abu ya sa ka zurfafa ka wuce gona da iri, kai dai zama tsaka tsakiya. Ila tarafai qasd al-umuri zamimu, duk gefen da ba tsakiya ba abin zargi ne. Dai in ka dawo baya ka kasa kaiwa inda ake buƙata, in ka wuce gaba ka ƙetare kuma inda ake buƙata, sai ka tsaya daidai tsaka tsakiya, shine adalci. Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Adalci cikin magana ka faɗi gaskiya, adalci cikin aiki ka tsaya daidai inda aka iyakance maka. Tilka hududullahi fala ta'taduha. To wannan yana taimakawa. Abu na shida kenan ko? Abu na biyu, abu na bakwai, sakin fuska. Yana daga cikin abin da ake buƙata dan adam ya zo mai shi sakin fuska. Duk yadda zaka yi ka nesanci ɗaure fuska, ko da ɗabi'ar ka ce a hankali zaka koya kanka sakin fuska din. Ibn Hibban al-Busti, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, suke cewa al-bashashatu idamul ulama. Sakin fuska ita ce miya a gidan malamai, wa sajiyatul hukama, ita ce ɗabi'a ta masu hikima. Li'anna al-bashara li'anna al-bishra yutfi'u nar al-mu'anada. Sakin fuska yana kashe wutar kiyayya. Ko da mutum ya zo ya daddaure maka fuska sai ka ce salamu alaikum barka dai, ka saki fuska. Yawa alaikum salam, ka ce salamu alaikum barka dai, sai ya rasa yadda zai ba na ka zama sarkin sai ya rasa yadda zai. Shi ya gama da kai ya daure fuska, kai kuma duk inda ka gama da shi kana ƙoƙarin ka saki fuska. Sai ka ga mutum wannan so yake mai da ni mahaukaci. Shi ma tara salamu alaikum ce wa alaikum assalam, ya tafi saki. Ka san ba sabo ba ya barawo da sallama, tunda ba saba ba sai a hankali zai. لأن البشرى يطفئ نار المعاندة ويغرق هيجان المغاضبة مباغضة. Sannan kuma sakin fuska ɗin nan yana ƙone dukkan abin da ya shafi fushi. Wa fihi tahsinu min al-baghi, kuma idan kana da sakin fuska sai ka kare kanka, ka sa kanka garkuwa daga dukkan wani dan ta'adda. Wa manjatun min as-sa'i, dukkan wanda yake son ya yatsa jita-jita akan ka shikenan kuma ka kunyata shi saboda sakin fuskar ka. Ya ji ya ce ka zage wani, sai ka hadu da wani sai ka saki fuska. Ya zo ya ce wani ya zage ka, sai ka hadu da wani sai ka saki fuska, ka kunyata shi. Abu Ja'far al-Mansur ke cewa in ahabbta an yakthura as-sana'u al-jamilu alayka min an-nas bi ghairi na'il falqahum bi bishrin hasan. In kana son mutane su yi ce banka ba tare da ka riƙa ba su kyauta ba, To kar ka gamu da su face sai da sakakkiyar fuska. To shikenan sai ka ga sakin fuska ɗin nan yayi maka abin da kuɗin mai kuɗi bai masa ba. Gashi na ba su kuɗi amma kuma ba zai hana su zargi shi ba in ya zo mai ɗaure fuska. Baka ba su koko ba amma ba zai hana a yabe ka ba tunda kana sakin fuska. An ce da wani malami innaka talqan nasa kullahum bil Bishr, me yasa kowane mutum ka gaba da shi sai ka saka masa fuska? Qala sai ce daf'u daginatin bi aysri mu'una, so nake in kawar da gaba ta hanyar dan kankanin abu da zan iya bayarwa. Sakin fuska ai dan kankanin abu ne. Wa iktisabu ikhwanin bi aysri mawzun, so nake in tara masoya da yan uwa da yawa ta hanyar dan kankanin abu da zan bayar. Sakin fuska ne, dan da sai ga kowa zama dan uwanka, kowa zama abokinka. Muhammad ibn Hazm yake cewa wa maktasaba al-mahamida hamiduha bi misli al-bishri wal wajhi at-taliqi. Dukkan mutumin da yake son yabo ba abin da zai tara masa yabo sama da sakin fuska wato ga mutane. A taƙaice dai sakin fuska yana daga cikin ɗabi'u da ake buƙata mutum ya zama yana da su. Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, ya ce tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Murmushi da zaka yi a fuskar dan uwanka musulmi sadaka ce, za a baka lada akai. Ya faɗa cikin wani hadisin daban wanda Imam Muslim ya rawaito, ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka bi wajhin taliq. Karkare na aikin alkhairi ko min kankantarsa, ko da kuwa ka game da dan uwanka ne da sakakkiyar fuskar, to wannan aikin alkhairi ne. Da haka ne yana daga cikin abin da ake buƙata dan adam ya rinka yi dan zai taimaka masa wajen halayya ta gari. Wani mai hikima ke cewa wala rubba mubtasama al-karimu min al-adha wa fu'aduhu min harrihi yata'awwahu. Mutum mai karamci ya so da dama zai saki fuska dan ya faranta wa wanda ya gama da shi, duk da cewa a cikin zuciyarsa akwai wani abun bakin cikin da yasa zuciyarsa kogi take kamar ta tsinki, amma ya riga ya ɓoye fushinsa a karan kansa shi kadai. Wannan nau'i ne cikin nau'i na karamci da ba kowa ke samun sa ba. A taƙaice dai mai sakin fuska zaka samu mutane suna ƙaunarsa, mai ɗaɗɗaure fuska kuma zaka samu cewa mutane suna abin nan, suna ƙinsa. To sai dai shi ma wannan ya zama tsakatsakiya, domin idan kullum fuska a sake da dariya sai mutane su mayar da kai kuma abun wasan su. Ko ba haka ba ne ba? Dole. Shi yasa aka siffanta manzon Allah cewa za a zo a zauna sahabbai suna masallaci ana hira na wani abu na lokacin jahiliya, su tuno wautarsu ta jahiliya, su yi dariya, amma manzon Allah sai dai ya murmushi, baya kyakyatawa yadda suke kyakyatawa. Sallallahu alaihi wasallam. Kaga tsaka tsakiya ke. Sannan akwai abin da ya kamata ba wurin sakin fuska ba ne sai ka saki fuska ka yi dariya, kaga ya zama shirme kenan. In kullum sakin fuska, a komai sakin fuska sai ka zama an yi wa mutum rasuwa, mahaifiyarsa ta mutu, mahaifinsa ya mutu, kaje Allah sarki, wato mutuwa kai ka fashe da dariya, to ya kai kenan. Ina fata an fahimta. Ai akwai abin da zaka yi wanda ya dace a wurin. Yaro ya yi laifi kana so ka ladabtar da shi sai ka fashe masa da dariya. Kaga matar ka ta yi laifi kana so ka ladabtar da ita sai ka fashe da dariya. Kaga duk wannan bai dace ba. Akwai wanda zaka ɗaure fuska kenan, dole akwai wanda zaka ɗaure fuska. Shine masana harshen larabci suke zargin Mutanabbi akan baitin waƙa sa da cewa rabin wani baitin waƙa ne guda ɗaya da yawa sai daula da yake cewa ma tarabi lamma ra'aytuka bid'atan wa kan kuntu arju an araka fa atrabu. Yace suka ce ai wannan kawai ya mayar da Saifud Daula kamar wani gogon biri a gidan zu. Dan a farkon baitin abin da ya ce wa ma tarabi lamma ra'aytuka bid'atan, ya ce farin ciki na da walwalata idan na ganka wannan ba bakon abu ba ne a wurina. To suka ce nan gurin hikima kan tayi sosai. Amma cikon na biyu da ya ce wa kan kuntu arju an araka fa atrabu, yaso da dama nukan so in ganka kawai dan in yi dariya. Suka ce kaga mai da shi wuri kenan. Da ya tsaya a rabin baitin na farko shikenan, amma da ya karasa wannan sai zama ma'ana dai mutum zai tafi da shi tsaka tsakiya. Duk da sakin fuskar manzon Allah, amma aka ce idan an keta alfarmar Ubangiji sai a ga fuskarsa ta daure, idan su sun yi ja.
Ihmarrat aynahu wa ala sautuhu ka annahu munziru jaysh. Sai idan sa ya ja, muryarsa ta dagu, kai ka ce yana zaburar da sojoji za su yaki ne. To kaga wannan a wurin da ya dace ai haka sai ai haka, a wurin da ya dace ai wancan kuma sai ai wancan. Abu na takwas, at-taghadi wa at-taghaful, kawar da kai. Wannan ɗabi'a ce mai kyau. A yi maka abu ka san an yi maka, amma sai ka ji kamar ma ba a yi ba. Wannan ba kowa zai iya yin wannan ba. Mala ya ce wa hadha min akhlaqil akabiri wal uzama, ɗabi'a ce ta manyan mutane masu mutunci. Wa huwa mimma yu'inu ala istibqa'il mawaddati wa istijlabiha. Wannan yana taimakawa wajen jawo wa mutum soyayya, ko soyayyar da yake da ita a zukatan mutane da ta dawwama da daɗe. Ibn al-Asir ya faɗa yana ba da labarin Salahuddin al-Ayyubi. Ai kun san Salahuddin al-Ayyubi, bardan musuluncin nan da ya kwato Masjid al-Aqsa daga hannun arna ya kafa daular musulunci. To Ibn al-Asir ke ba da tarihinsa da bayaninsa, sai ce wa kana rahimahullahu haliman, ya kasance mai juriya ne, hasan al-akhlaq, mai kyawawan ɗabi'u, mutawadi'an, mai kaskantar da kai, saburan alama yakrahu, wato mai haƙuri ne kan dukkan abin da yake ki. An yi masa wani abu yana ki, amma sai haƙuri. Kathirat taghaful an dhunubi ashabihi, na ƙasa da shi za su yi masa laifi, amma sai ya kamar ba a yi ba, ya kawar da kai. Yasma'u min ahadihim ma yakrah wala yu'limuhu bizalika wala yataghayyaru alayhi. Zai ji wani ya faɗa masa mummunar kalma, amma ba zai ce abin da kai mun baka kyauta ba, ba kuma ma zai canza ba shi kuma wajen yi masa mu'amala. Wa balagani annahu kana jalisan wa indahu jama'atun. Wata rana yana zaune ga mutane tattare da shi. An gane ko? Farama ba'du al-mamalik ba'dan bi sarmuzin fa aqta'athu. Bayi da suke zaune a wajen, tunda su manyan da ga su a zaune a nan gurin manya, ga can bayi suna harkokin su. To bayi suna jefe jefe, sai ɗaya ya ɗauki takalmi ya jeho ɗan uwansa da shi, sai takalmin ya kuskure. Wa wasalat ila Salahuddin, takalmin ya nufi inda Salahuddin yake, shi kuma lokacin shine Amirul Mu'minin fa. Fa aqta'athu, cikin ikon Allah sai takalmin kuma ya kauce masa, ya je ya fada wani wuri. Wa waqa'at bil qurbi minhu, ya fada wani ɓangare daban. Faltafata ila al-jihati al-ukhra yukallimu jalisahu. Dan ma kar wannan bawan ya je yayi laifi, kila sarki zai masa hukuma, an je ho takalmin ta damansa, kuma ya ga takalmin inda ya faɗi, sai waiwaya nan hagu yana cewa wani da Allah ina ma za mu je idan an jima, ma'ana kar ma bawan ya tafi cewa. Sai waiwaya ɗaya ɓangaren yana magana da abokin zamansa, li ya tazafala an ha, dan ya kawar da kai daga wancan wautar da aka yi. Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti, Allah ji kansa da gafara, yaso da dama yana daga cikin abin da ɗalibansa suka hardato, yana yawan maimaita wannan baitin waƙar. Laysa al-ghabiyyu bi sayyidin fi qaumihi lakinna sayyida qaumihi al-mutaghabi. Yace wawa baya zama shugaba a cikin mutane, amma wanda yake zama shugaba a cikin mutanensa, wanda yake nuna shi wawa ne bayan ba wawa ba ne ba. Wanda yake nuna kamar shi wawa ne, kamar bai fahimta ba bayan ya fahimta. Amma wanda dama can ba fahimta yake da ita ba, to ya za a iya zama shugaba? Kidahumi kenan. Amma wannan ya fahimta sai ya kamar bai fahimta ba, to shi yake shugabanci cikin jama'a. Dan shi zai jure ya je ya saje da mutane. Wani lokaci sai ya je kasuwar ƙauye ana shan rake, shi ma sai ya sai rake ya zauna, ana ta hira ana harbati, yana ji shi ma. Kaga in ba ka jure ba, matakin fahimtar ka da ilimin ka da wayewar kanka, ina zaka iya wannan shirman? Amma sai ka jure kana ta ji ana yi, daga nan sai ka gane abu mai amfani da mara amfani, wanda yake kamata ka gyara ka gyara, wanda bai kamata ka ƙyale su su yi ta harbacin su ka tashi ka shigar ka. Laysa al-ghabiyyu bi sayyidin fi qaumihi lakinna sayyida qaumihi al-mutaghabi. Abu na tara, al-hilmu, juriya. Wannan daga cikin manyan ɗabi'u wanda masu hankali ke iya yin sa. Wa haddul hilmi, suka ce idan kana son ka gane menene juriya, dabtun nafs, kame zuciya inda hayajan al-ghadab, lokacin da fushi ya tuko maka, ya kasance zaka iya mallakar zuciyarka. Ai manzon Allah ma ce laysa shadidu bis-sur'ati innama shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Yace mai kayar da mutane a filin kokowa ba shine jarumi ba, jarumi wanda yake iya mallakar zuciyarsa bayan yayi fushi.
Ya yi fushi sosai amma yana mallakar zuciyarsa, yana auna maganganunsa. Fushi baya makautar da shi ya faɗi magana wanda Hausawa suka ce zaren bunu, daga baya ya bamace ina ma bai faɗa ba. Biye wa fushi shi ke kawo wannan nadamar. Amma an ɓata maka rai, an ɓata maka, duk da haka dai ka tattaushe zuciyarka. To wannan shine alhil. To duk lokacin da mutum yake da irin wannan juriya sai kaga masoyansa sun yawaita, masu zarginsa kuma sun zama kaɗan, matsayinsa kuma sai ya girmama a idan mutane. Sai abu na 10, al-iradu anil jahilin. In jahilai sun yi maka wauta kar ka biye musu, da in ka biye musu ka zama su. Amma da baka biye musu ba, ma'ana ka ɗaukaka kanka, ka ƙyale su a matsayin kasa, kai kana sama da su kenan. Allah ya ce da manzon sallallahu alaihi wasallam, khudh al-afwa wa'mur bil urfi wa a'rid 'anil jahilina. Wato ka zanto mai afuwa da rangwame, sannan ka yi umarni da kyakkyawan abu, kuma ka kawar da kai daga jahilai idan sun yi jahilci. Domin da kawar da kai ne zaka karewa kanka mutuncinka. Amma in ka sauko kasa, duk wanda ya maka wauta ka ce sai ka rama, duk wanda ya maka wauta ka ce sai ka rama, sai ka zama su, kuma sai mutane su haukatar da kai. Wani mai hikima ke cewa inni la u'ridu an ashiya'a asma'uha hatta yaqula rijalun inna bi humuqa. Yace so da dama nukan ji wani wauta da aka yi mun, amma sai in kawar da kai kamar ban ji ba, har waɗansu su ɗauka kai wani gafalalle ne, gashi an yi masa kaza ma bai gane ba. Sai ni ko na gane, amma so nake in ɗauka kai na daga matsayin wanda suka yi, dan in na yi na dawo kasa na zama su. Yanzu ko tafiya kuke misali, wani abu ya faru ko da wajen a kan titi, ko kana mota wani ya zo buga ma, ko kai ka buga wani, ko wani abu da ya faru, sai wani ya fito yana ta sassarfa ma zagi, yana ta zagin ka, yayi tai yayi tai, kana cewa ya haƙuri ya haƙuri, yana ta zagi. Duk wanda ya zo wajen ya ga wannan abin, idan ya je ba da labari me zai ce? Kai wani bawan Allah da haƙuri, sai zage shi ake amma bai ce komai ba. A lokacin kai ne kake da mutunci, sai mutumin an kai shi inda kake, kowanne ya faru menene illa ce, kaskanci ne kai a wurinka. Dan yanzu farashin ku ɗaya a kasuwa, baka fi shi tsada ba, gaga babu wani mutunci kenan. Yana daga cikin abin da masu hikaitowa suke hikaitowa Malam Nasiru Kabara a Kano, wanda kun san Malam Kalarawi ba wanda ya zaga a duniya ina jin irin Nasiru Kabara. Ya zage shi na dare har bayan ya mutu ma bai ƙyale shi, dan bayan ya mutu ma ce kai ni ma ya kamata ya tattara kana ya tafi kiyama, kar dan gajeren ne ya je mun sharri kafin ya isa. To kaga almajiransa da abin nan ɗinsa ba yadda ba su yi ba cewa dan me za a ƙyale shi, aka yi ce a'a yanzu idan kuka ƙyale shi duk kowa ji sai ya ce Kalarawi yana zagin Malam Nasiru Kabara, amma idan na rama sai a ce kaga malamai suna zagin junansu. Yace to idan an ce ni da Malam Kalarawi malamai, ko dai an ɗauki matsayi da an mai da shi kasa, ko an ɗauko nashi an kawo shi daidai ni. Wai Laraba sukan ce inna min ibtigha'il khairi ittiqa ash-shar, wanda yake son neman alkhairi ba sai ya nemo alkhairin ba, ya kaucewa sharri, alkhairi zai zo da kansa. Sannan wani mutum an rawaito cewa Umar ibn Abdul Aziz, wani mutum ya zo na zazzagin sa, shi fa yana Amirul Mu'minin, wani mutum ya zo na zagin sa, sai ya ki bashi ansa, ya banza da shi. Sai aka ce me ana ka bashi ansa? Yace attaqiyyu muljam, ya ce duk mai takawa to yana da linzami da yake kame bakinsa, ba komai yake faɗa ba, takawa ita ce linzamin sa. Shi ko tunda bayar takawa sai ya faɗa abin da ya ga dama, bakinsa baya da linzami ko da bai, kamar sakakken doki ne, duk inda ya ga dama ya tafi. Abu na 11 daga cikin ɗabi'u na gari, sharafun nafs wa uluwul himma, ƙwazo da himma, ba a son sakaci ko ragwanci. Wannan ɗabi'a ce wadda ba kowa ke yin ta ba. Sharafun nafs, wato mutunta kai, kimanta kai, darjanta kai, ba wai ka wulaƙanta kanka ba, darjanta kanka. Wato waɗansu mutane sun zauna suna tattaunawa tsakaninsu da juna, yake cewa sai wani yake cewa ni ban san ba me za a yi wa Muawiya ransa ya ɓaci saboda haƙurinsa. Muawiyan nan fa lokacin na sarkin mu ne. Sai wani ya ce ni ko zan iya bata masa rai in za ku bani kyauta.
Sai suka sa masa kyauta ta musamman, suka ce ka je ka bata masa rai, in dai ka bata masa rai mun baka wannan kyautar. Sai je ya same shi a taro a lokacin aikin haji. Yace ya amiral mu'minin, inna aynaka latushbihani aynay ummika. Yace kai, idanunka ɗin nan guda biyu daidai waje da suke da idanun mahaifiyarka. Sarkin mu ne ba ka faɗa wannan magana. Sai Muawiya ya ce na'am, kanata ainaini talama a'jabata Aba Sufyan. Idanuna guda biyu sun yi mahaifi, sun yi kama da na ai wannan idanun guda biyu na mahaifiyata su suka burge mahaifina Abu Sufyan har ya aure ta. Sai ya kirawo wani bawansa ana ce masa Shakaran. Sai ya ce wanda ya faɗa mun maganan nan kirgadiyarsa daga cikin baitul malin ka ajiye. Ina ba ta ku fahimta. Kirgo nawa za a biya diyyarsa ka ajiye a cikin baitul mali. Yace domin na kashe shi ba tare da ya san na kashe shi ba. Sai ya koma wajen mutanen ya ce gashi na je na fusata shi din kuma na faɗa abin da ya kamata ya fusata kuma ba abin da ya faru. Suka ɗauki kyauta suka baki suka ce to amma kuma kana da sauran aiki. Akwai Umar ibn Zubair, in har ka je shi ma ka faɗa masa makamancin abin da ka faɗa Abu Sufyan, to za mu ninka ma abin da muka baka yanzu da ka fusata Abu Sufyan. A abin da Muawiya da yake ba gidaje ne sai ya tafi. Sai je ya same shi ya faɗa mishi kwatankwacin abin da ya faɗa wa Muawiya. Fa amara bi darbihi hatta mata. Ya sa bayansa da yaran gidansa suka yi ta casa shi har sai da ya mutu. Sai aka je aka biya Muawiya labari cewa ga abin da ya faru. Sai Muawiya ya ɗauko wannan kuɗin da ya ƙirga ce diyarsa, ya ce ku kai wa mahaifiyarsa ku ba ta haƙuri. Ya ce ala kulli asma'il muna umma malikin fa inni la'amrullahi ahlaktu malika. Ya ce ku je ku baiwa asma'ul muna mahaifiyar Malik, ki yi haƙuri, ni na jawo aka kashe ɗanki. Domin da ya faɗa mun maganar ban yi komai ba, sai ya ɗauka zai faɗa wa kowa ma ba zai komai bai je faɗa wani yasa aka kashe shi, da haka ga diyar ɗanki. Wata rana Umar ibn Abdul Aziz bayan an bashi halifanci ya fito da daddare, sai ya shiga masallaci da asuba da wuri, tare da shi akwai mai gadin sa. Famar rabi rajulun na'imin al tariq, wajen kafin su shiga masallaci sai suka samu wani mutum akan hanya yana barci. Sai Umar ibn Abdul Aziz ya taka shi bai gani ba. Sai mutumin ya farka ya ce a majnunun ant, mahaukaci ne kai zaka taka ne baka sani ba? Shine fa amirul mu'minina. Sai wannan mai gadin ya ce Umar ya ce masa la, ya ce wallahi ba mahaukaci ba ne ba, da hankali na. Sai wannan mai gadin ya ce zai kama wannan mutum ya tasa, sai Umar ya ce ƙyale shi, tambaya ta yi ce ni mahaukaci ne, nace ba mahaukaci ba ne. Ya yi tambaya na bashi ansa ba shikenan ba, mu tafi. Wani mutum ya zo wajen Al-Ahnaf ibn Qais ya mare shi, ya ce bismillah ya ibn akhi, ma da haka ila haza? Yace haba bawan Allah, me ne kawai ka zo ka mare ni, me ya kawo haka? Qala sai ce da shi alaitu an altima sayyid al-arab min bani tamim. Rantsuwa ne kawai cewa sai na samu wani shugaba cikin bani tamim na kwada masa mari, daga ya kamata kawai in zo in mare ka. Yace haka ne, ya ce fa burra bi yaminik, in dai haka ne rantsuwar ka bata warware ba, dan ni ba shugaba ba ne ba, fa ma ana bi sayyidiha, ba ni ne shugaba ba cikin banu tamim. Sayyiduha Harisatu ibn Qudama, shugaban banu tamim shine Harisa ibn Qudama. Mutum ya ce au haka ne, ya ce haka ne. Fa zahaba ar-rajulu fa latama Harisa, sai mutumin kawai ya samu Harisa ya gaura masa tafi. Fa qama ilayhi Harisa bi sayf fa qata'a yaminahu. Harisa ya tashi zawo takobin sai fille masa hannunsa na dama, ba da hannun ya mari ba. Wato kaga waɗancan suna da hikimomi, sai su koyawa mara hankali hankali ta wata hanya ta dabara. Ba dai shi dan dabore ba ne ba. Sai labari ya zo wajen Ahnaf ibn Qais cewa ga fa abin da ya faru, mutumin nan bayan ya mare ka gashi ya je ya maro Harisa, Harisa ya yanke masa hannu. Fa qala ana wallahi qatatu, ya ce wallahi ni ne na yanke masa hannu tunda ni nace ya je mare shi.
Ni ce shine shugaba. Al-Asma'i babban malamin lugan ne yake cewa wani mutum ya ce wa ɗan uwansa, wallahi la in qulta wahidatan la tasma'unna ashra, la tasma'anna ashra. In ka faɗa mun zagi ɗaya sai na maka 10. Wato irin abin nan da Hausa yake cewa duk wanda ya mana kankara sai mun masa na itace. Zagi ɗaya in kai mun sai na maka 10. Sai shi mutumin ya ce da shi, wallahi in qulta ashra la lam tasma wahida, ni ko inda zaka mun zagi 10 ko ɗaya ba zaka ji ba. Kun fahimci hikimar?
Da wannan bara da kyau gane ba.
Ah, mutum ne ya zo ce da shi in kai mun zagi ɗaya sai na maka 10. Ba yana nuna shi gwanin zagi ba ne ba? Kai ɗaya fa kai ya kamata ya maka me? Ɗaya, amma sai ce za ka yi 10. Sai Allah sarki, ni ko inda za ka yi mun 10 ko ɗaya ba za ka ji ba daga baki na. Ma'ana in kai mara mutunci ne, ni mai mutunci ne. Abin da kalmar take nufi kenan. Imam Shafi'i ke cewa idza sabbani nadlun tazayabtu rifatan wa mal aibu illa an akuna musabibu walau lam takun nafsi alayya azizatan lamakkantuha min kulli nazlin tuharibu. Yace idan kaskantacce ya zage ni ne sai in dan ƙara gaba da yan ƙarawa kaina mutunci, in yi shiru ba zan rama ba. Yace domin babu aibu illa a ce na tsaya muna zagayya ni da shi, amma tun da na yi shiru wannan shine mutunci. Yace ba dan raina tana da kima a wurina ba, da na bayar da dama wawa ya zage ni, shine mai ta zagayya ni da shi, amma tun da raina na da tsada da ya zagi sai na yi banza da shi, ya sake na yi banza da shi, sai ya zama mahaukaci yanzu kansa yake zagi. Abu na 12, al-istihanatu bil musi. Mutum ya munana maka kai banza da shi. Wannan ba kowa ke da wannan ba cikin mutane. An yi kaito cewa Mus'ab ibn Zubair lokacin da ya karɓi shugabanci a Iraki, sai ya zauna da kansa ya ɗauki kuɗi yana biyan sojoji albashinsu da allowances ɗinsu. Sai ya yi umarni ga mai shela da ya kira mutane. Duk bayan an kira mutane sai ya ce aina Amr ibn Jurmuz, ina Amr ibn Jurmuz? Yana cikin sojoji amma ya ki zuwa. Kun san saboda me? Dan shi ya kashe mahaifin Mus'ab ibn Zubair. Kun fahimta da kyau? Shi ya kashe mahaifinsa. Sai ya ga yanzu tun da ya zama shine gwamna kuma zai ba da albashin in je karɓa, ni yanzu ai sai dai ya buya kare kama ne ya kashe. Kila da baya da mulki bai sami iko ba, yanzu ko ya samu. Sai aka ce da shi ai Amr ibn Jurmuz ya riga ya gudu tun da ka zama gwamna. Sai ya ce aw yazunnu al-jahilu anni uqayyiduhu bi Abi Abdullahi? Yace jahili tsammanin sa tun da ya kashe mahaifina yanzu na zama gwamna sai in kama shi in kashe. Fal yazhar amin, gara ma ya fito sarari ya ce ya sha ya huta. Li ya'khudh ata'ahu muwaffaran, ya zo karɓa albashinsa da alawunsa tsinsa cike. Fa adda nasu zalika min mustahsan al-kibr. Sai mutane suka ƙirga wannan cewa na daga cikin hali na girma. Ko wanda daga cikin shugabanni ke cewa aw kullama tanna dhubabu tarattuhu inna dhubaba idan alayya karim. Yace duk lokacin da kuda yayi kogi sai in riƙa kore shi, yayi kogi na in kore shi, na bayar da shi da mutunci kenan. In ƙyale shi ba ne ta kugin sa, in ya gama ba sai tafi ba. To ba kuda din yake nufi ba, yana nufin kaskantattun mutane da za su tsaya suna zagin ka ko su ci mutuncin ka bayan kai kana da kima ko kana da daraja. Abu na 14, na 13 kenan ko, abu na 13, al'afu was-safu wa muqabalatu al-isa'ati bil ihsan. Mutum ya munna ma amma karama da kyakkyawa. Ka san zaka iya jurewa ya munana maka, amma meye ne kuma kai masa kyakkyawa? Amma kowa zai iya wannan ba. Kila a iya samun da yawa a munana musu su jure, amma ba lalle ba ne ba kuma a munana musu su kuma su kyautata. Fa hadha sababun li uluwil manzilati wa rif'ati daraja wa fihi min at-tumaninati was sakina wal halawa wa sharaf an-nafs wa 'izziha wa tarafu'iha an tashaffiha bil intiqam ma laysa shay'un minhu fil muqabalati wal intiqam. Dukkan mutumin da idan an yi masa mummuna zai rama da kyakkyawa, to a cikin hakan akwai natsuwar zuciya da kima da daraja da mutunci irin wanda babu inda ramuwa ya da mummuna kamar yadda aka masa mummuna.
Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce wanda Muslim ya rawaito daga Abu Huraira, wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izza. Ba abin da zai daɗawa bawa lokacin da yayi afwa, afuwar da ba abin da za ta ƙara masa sai ɗaukaka da bunƙasa. Umar ibn Abdul Aziz ya ce ahabbul umuri ila Allah thalasa, al'amura guda uku Allah ya fi ƙauna. Na farko al'afu inda al-maqdira, ka sami iko akan mutum amma sai ka masa rangwame, ya cuce ka, ya zalunce ka, ya gudu, sai ka sami ikon kama shi, tare da haka sai ka ƙyale shi. Abu na farko cikin ababen da Allah ya fi ƙauna. Abu na biyu wal qasdu fil jidati, kwazo cikin duk abin da mutum ya sa gaba ke son yayi. Abu na uku war rifqu bil abada, mutum ya zanto mai tausayawa masu rauni. Waɗannan al'amurra ne waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ke son su. Abdul Malik ko Qais ibn Abdul Malik cikin biyu ya ce kama Umar ibn Abdul Aziz ila qa'ilatihi. Wata rana Umar dan Abdul Aziz ya tashi zai je inda zai barcin rana. Wa arada lahu rajulun bi yadihi tumar sahifatun matwiya, fa dhanna al-qawmu annahu yuridu al-mu'minin fa khafa an yuhbasa dunahu faramahu bi tumar faltafata Umar fa waqa fi wajhihi fashajjahu. Wani mutum ne kamar Amirul Mu'minin ya tashi daga ofis ɗinsa, ya gama biyan bukatun mutane, an yi sallah azhar, yanzu zai je gida inda zai dan barcin rana ya huta. Sai wani mutum ya taso yana son lalle tare Amirul Mu'minin a hanya, masu gadi kuma suna son su hana shi. Shi ko buƙata ya taho da ita, ya rubuto bukatunsa a cikin takardarsa, tana cikin dan wani akwati, kawai sai ya jefe shi da akwatin. Yana jefawa Umar yana waiwayowa, sai ya same shi aka ya fasa masa kai. Jini na zuba, amma da akwatin ya faɗi sai ya ga takarda, sai ya buɗe yana karanta takardar, jini na zuba, bai ce komai ba. Da ya ga bukatun sai ce a yi masa kaza, a yi masa kaza, abu kaza, abu kaza, ya kawo shi. Wannan fa duk a tarihin al'umma mu ce ta musulunci aka samu wannan, ba a tarihin turawan yammacin duniya ba da suke da'awar adalci da yancin dan adam da wane ne da wane ne da suke tawa mutane karya akai. Umar ibn Abdul Aziz kenan. Ibn al-Qayyim, ɗaya daga cikin ɗaliban Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yake cewa ma ra'aytu ahadan ajma'a li hadhihi al-khisal min Sheikhul Islam. Ban ga mutumin da yake da mayar da martani idan ka masa mummuna mayar ma da kyakkyawa irin Sheikhul Islam ba. Ibn Taymiyyah ya ce wa kana ba'du ashabihi al-akabir yaqul, ɗaya daga cikin ɗalibansa na kusa yana cewa wadittu anni li ashabi mithluhu li ada'i, zan so a ce abokanaina na kusa ne nike musu irin abin da Sheikhul Islam ke wa abokanan adawarsa. Ka ji fa ihsanin da yake wa abokanan adawarsa, irin abin da ɗaiɗaikun mutane ba sa iya wa abokanansu ne ba. Kaga wannan ai izzatun nafs kenan. Yace wa ma ra'aytuhu yad'u ala ahadin minhum qattu, ban taba ganin wata rana Sheikhul Islam yana la'antar abokanan adawarsa ba. Wa kana yad'u lahum, addu'a yake musu da alkhairi, Allah shiryar da su, Allah kimtsar da su. Waji'tu yawman mubashiran lahu bi mauti akbar a'da'ihi, wata rana na zo ina masa bishara ɗaya daga cikin manya-manyan abokanan adawarsa ya mutu, nake cewa albishirinka, ai ɗaya daga cikin yan adawanka ya mutu. Wa shadduhum adawatan wa azallahu, shi yafi kowa bayyana kiyayyarsa ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yace fa naharani wa tanakkarani, dandanan sai ya tsawatar mun, na ga ya canja fuska. Me na bishara kuma dan wani ya mutu? Me ya abun bishara? Wastarja'a, sai na je na maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Thumma qama min fawrihi ila baiti ahlihi, ya tashi zuwa gidan wannan mutumin. Fa azahum, yayi musu ta'aziyya. Wa qala inni lakum makanahu, ya ce ku ɗauke ni a madadinsa, duk abin da yake muku na siyarwa da gudanar da harkokin gida ku zo wurina ku karɓa. Abokin adawarsa ne fa, abokin adawarsa ne fa. Kuma kar ka ɗauka abokin adawa na siyasa, abokin adawa na addini. Dan tabbas Ibn Taymiyyah duk wanda suka adawa da shi yan bid'a ne, shine dan sunna. Ba ya magana ce ta jam'iyyar siyasa PDP da APP ba, ba ya magana ce ta jam'iyyar siyasar wannan na ɓangaren wancan, wannan na ɓangaren wancan ba. Haka ya ce wa iyalinsa, ya ce wala yakun lakum amrun tahtajuna fihi ila musa'adatin illa wasa'atukum fihi. Ba wani abu da zai taso muku da kuke bukatan taimako face sai na taimake ku, na yi muku wannan alƙawarin. Haka ya faɗa wa iyalinsa.
Ibn Hibban ke cewa tawtinu nafsihi ala luzumil afwi anin nasi kafa wa tarkul khuruj li mujazati al-isa'a. Ya dace ga mai hankali ya sabawa zuciyarsa lizuntar afwa ga mutane gaba ɗaya, ba bambanci tsakanin masoyi da maki. Wa tarkil khuruji li mujazati al-isa'a, ya daina ƙoƙarin sai ya rama da mummuna da aka yi masa. Duk wannan ya kamata mutum ya zanto mai haka. Abu na 15, as-sakha, kyauta. Abu na 14 kenan? To abu na 14, kyauta. To kyauta ko abu ne da ke jawo mutum so, kamar yadda rowa kuma abu ne da ke jawo mutum kiyayya. Wani mai hikima ke cewa wa in kasarat uyubuka fil baraya wa sarraka an yakuna laha gita'u tasattar bis sakha'i fa kullu aibin yughatihi kama qila sakha'u. Yace idan laifukan ka suka yi yawa cikin mutane, ka rasa yadda zaka yi mutane su manta da wannan laifukan, yi ta yin kyauta. Ka game da wannan ka bashi kyauta, wata rana ka game da wannan ka bashi kyauta, har sai a manta gaba ɗaya, sai ka ga laifukan ka kai musu kabari ka rufe su. Da haka kyauta a bace mai kyau. Abdullahi dan Abbas yake cewa salasatul la ukafi'uhum, mutum guda uku ban san abin da zan yi iya rama musu ba. Mutum guda uku ban san me zan yi in rama musu alkhairin da suke mun ba. Rajulun ba da alaihi salam, wanda in na gama da shi ya riga yi mun sallama, ce to ban san kuma ni me zan yi kuma in rama wannan ba. Dan mayar da sallama din dai baya nuna ta yi daidai wajen falala da shi wanda ya mun. Wa rajulun wasa'a li fil majlis, da mutumin da ya dan yalwata mun, na zo wurin zama wurin majalisi an cika, sai dan matsa haka ce zo ka zauna a nan gurin. Yace to ni ko ban san me zan masa ba, dan shi ya matsa ya bani nan, ni kuma matsa ya ce kai ko matso nan. Ina fata an fahimta. Yace na uku, wa rajulun ighbarrat qadamahu min al-mashi ilayya, da mutumin da kafarsa ta yi kura dan ya kawo min ziyara gida kawai. Ce ban san me zan yi in rama masa ba. Iradatu taslimi alayya kawai dan ya zo ya mayar da ya yi min sallama. Amma rabi'u fala yukafi'uhu anni illa Allah, amma na huɗu wannan kan dama ba wanda ya isa ya saka masa sai Allah. Kila man, sai aka ce waye na huɗu? Yace rajulun nazala bihi amrun, mutumin da wani al'amari ya faɗa masa, fa bata lailatahu yufakkiru fi man yunziluhu, ya kwanta da dare na tunani yanzu wannan matsala da ta taso mun, wa zan je wurin sai share mun hawaye. Summa ra'ani ahlan li hajatihi fa anzalaha bi. Duk cikin mutanen duniya bai yi tunanin kowa ba sai ya gani ne zan biya masa buƙata, ya zo faɗa min bukatarsa. Kaga da ke ba ɗabi'ar mu ba ne, ba na jin kun fahimci abin sosai. Ma'ana mutum ne matsala ta faɗo masa, an ce matarsa tana asibiti ga ta can wurin rai kwakwai mutu kwakwai, ta tashi ba za ta tashi ba, ana bukatan kaza, ana bukatan kaza, ana bukatan kaza, abin nan da ake buƙata ba ya da shi, 5,000, 6,000, 7,000. Yayi tunani cikin mutanen duniya wa zai tambaya wannan, ya ce in ya zo ya kawo mun to ya ɗauka na fi kowa mutunci a duniya kenan. Yace me wanda ya mun wannan ya buɗe mun ƙofar alkhairi, ban san da me zan rama masa ba, sai dai Allah ya rama masa. Abu na 15, ar-ridha bil qalil, yadda da dan kankanin abu, ba sai ka samu da yawa ba. Wa tarki mutalabatihim bil mithl, wa zalika bi an ya'khudha minhum ma sahula alaihim wa tawwad lahu nafsuhu anfusuhum ila akhirih. Wato yadda da kankani yana daga cikin ɗabi'a ta gari. Ibn al-Muqanna al-Kindi yake cewa wa utihim mali idza kuntu wajidan wa in qalla mali lam ukallifuhum rifda. Yake cewa idan ina da dukiya mai yawa zan baiwa dangina, idan ɗan kankani ne da ni kuma ba na kallafa kaina sai na yi kyauta. Yace kuma lokacin da na ba su bana bukatan sai sun saka min, in ɗan kaɗan ne gare su kuma suka bani ni kuma sai in karɓa. Yadda da kaɗan, ar-ridha bil qalil kenan, tabi'a ce ita ma ta gari. Hatim al-Asam ya zo wajen Ahmad ibn Hanbal, sai Ahmad ya ce da shi bayan ya sakan masa fuska ya ce akhbirni kaifa takhallusu ila salama. Ya ce da Allah bani labari, ina son in ga na waraka Daga dukkan wani abu da bai dace ba, ya zan yi in waraka, in zama salin alin warakakke? Yace da shi al'amura guda uku ne zaka yi. Sai Ahmad ya ce menene al'amura guda uku? Yace tutihim malak wala ta'khudh malak. Ka biya mutane kyauta, kar ka jira kai kuma sai sun baka. Wa taqdi huquqahum wa la tutalibuhum bi qada'i huquqi. Duk haƙƙin mutane da ke kanka ka ba su, kar ka ce ka kuma dole sai sun baka nasu, sai sun baka naka. Wa tasbir ala azahum wa la tu'zihim. Duk cutar wanda za su yi maka kai haƙuri, kai kuma kar ka cutar da su. In kai haka shikenan ka waraka, zaka fita duniyar nan ba haƙƙin kowa a rataye da kai a wuyanka. Ahmad ce innaha la sa'aba. Kai gaskiya abin da wahala. Sai Hatim ya ce da shi walaitaka taslam, ina ma in kai guda uku nan kuma zaka kuɓuta din. Ba lalle ba ne dan kai guda uku ka kuɓuta. To waɗannan al'amura dukkanin su halaye ne da ɗabi'u na gari da ake son musulmi ya samu kansa a ciki. Na 15, luzumin rifq. Na 16 kai, luzumin rifq, tausasawa bayan Allah. Manzon Allah ce innar rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wala yanza'u wala yunza'u min shay'in illa shanahu. Tausasawa ba yadda za a yi ta shiga cikin wani abu face sai ta ƙawata abin ta sa masa ado. Ba yadda za a zare tausasawa cikin wani al'amari face sai abin yayi muni. Manzon Allah sake cewa inna Allah rafiqun yuhibbu rifqa fil amri kulli. Allah mai tausasawa ne, da haka yana son tausasawa cikin dukkanin al'amura. Da haka duk wanda aka bashi ɗabi'a ta tausasawa to an bashi alkhairi gaba ɗaya, kuma zai samu hutun zuciya mai yawan gaske. Abu na 17, isti'malul mudara. Wato sai kai wa mutane mudarati wani lokaci. Me mudarati? Ka san mutum ba mutumin kirki ba ne ba, amma ka ki nuna masa a fuska dan ka kuɓuta daga sharrinsa. Ko kuma wani lokacin ka lallashe shi ka bashi cin hancin magana da halin da ba nashi ba dan ka kwato haƙƙin wani aurensa, dan ka taimaki gaskiya, dan ka rusa ƙarya. Shine mudarati. Ba kowa zai iya yin wannan ba. Mutum ne ba mutum kirki ba, ka ce duk garin nan ana labarin halayenka da ɗabi'unka ana yabawa, kawai dai ɗan abu guda ɗaya ne shine haƙƙin wani da bashin wani da kake biya, shine kila idan ka ƙyale zai bata masa suna. To sai ka ji ah wato zai bata masa suna kenan, wai ba san sunan sai baci shi ko bai san ba riga bata tuntun. Sai yanzu kai ne kake bashi cin hancin magana. Yanzu wannan magana da ka faɗa mudarati ne, dan ba gaskiya ba ne, amma mudarati kai dan me fitar da haƙƙin wani a wurinsa. An gane ko? Mutane an halicce su domin su yi sabo ba don su gaba da juna ba. To dan haka sai mutum ya yi mudaraci wani lokaci kafin ya sami kuɓuta daga hannun mutane. Ai manzon Allah yana zaune wata rana sai ga wani mutum ya taho, manzon Allah ce bi isa akul ashir, tir da abokin zama wani. Yana zuwa sai manzon Allah ya saka masa fuska. Sahabbai suka ce saboda me? Yace akwai mutanen da zaka saka masa fuska don kubutawa sharrinsa, amma ba wai dan haka ɗabi'a sarki ta cancanta a saka masa fuska ba. To ba kowa ke wannan ba. Kai wannan da siffar munafunci ita ce bai kamata ba. Amma kai wannan dan ka kuɓuta daga sharrin mutum ko ka kuɓutar da wani daga sharrinsa ko ka fitar da haƙƙinka ko haƙƙin wani a wurinsa, wannan babu laifi, mudara ce kenan. Abu na 18, al-ikhtilafu ila ahli al-ilmi wal fadli wa dhul muru'at. Abinda zai kara ma ɗabi'a ta gari, ka yi ƙoƙari ka yi abokanai na gari. In kana son haƙuri sai ka yi aboki mai haƙuri. Da kayi wani abu, haba ai bai dace kai kaza ba, dama shi habansa ne, kama sai ga a hankali a hankali ka koya. Amma in kai aboki mara haƙuri ai ta ɓaci kenan. Da an zo kana ce ai kai ka ƙyale su, ai in ni ne ba za a yi kaza ba, kaga lamar ya lalace kenan. Lamar ya lalace kenan. Saboda haka sai ya ƙara rura wutar gaba ko rikici tsakaninka da mutane, wanda wannan ba abu ne mai kyau ba. Abin da za mu tsaya a kansa na 19, na 19 kenan ko? Yawaita sallama tsakanin mutane. Ɗabi'a ce ta gari yawaita sallama. Manzon Allah ya ce ba za ku shiga aljanna ba har sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba har sai kun so juna. Shin kuna so in nuna muku abin da in kun aikata shi za ku so juna? Sahabbai suka ce eh. Sai manzon Allah ya ce ufshi salama bainakum, ku yada sallama tsakaninku. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi.
Da haka wannan yana taimakawa mutane. Umar dan Khattab yake cewa yana daga cikin abin da zai sa dan uwanka ya ji yana ƙaunar ka da ka game da shi ka fara masa sallama, dan zai ka kai masa karamci kenan. Kuma idan ka tashi kiran shi ka kira shi da sunan da ya fi so. Sannan idan ya zo wajen masa ka dan buɗe masa, ka ce zo nan ka zauna. Ya zo yana neman wurin zama ka dan buɗe masa. Wannan yana daga cikin abin da zai kawo soyayya tsakaninka da mutane. Abu na 20 wanda za mu tsaya a kansa, daga cikin abin da zai sa ka zama mai ɗabi'a ta gari, yawan karanta littattafai da suka ƙunshi halaye da ɗabi'u na gari. Daga cikinsu akwai littattafai da yawa, kamar akwai kitabu Shama'il Muhammadiyya na Imam Tirmidhi, ya ƙunshi halayen annabi a gida, halayensa da sahabbansa da iyalinsa. Akwai kutubul adab, cikin Sahih Bukhari akwai kitabul adab, a cikin Sahih Muslim ma haka, a cikin sunan akwai haka. Akwai adabud dunya wad din na Al-Mawardi, akwai rawdatul uqala wa nuzhatul fudala na Ibn Hibban, akwai bahajatul majalis wa unsul majalis wa shahzul zahiri wal hajiz ibn Abdul Barr kenan. Akwai uyun al akhbar na Ibn Qutayba, akwai al akhlaq wa siyar wa mudawatun nufus na Ibn Hazm, dan ƙaramin littafi ne amma na cike da fa'ida. Akwai al adabu shar'iyya wal minahul mar'iyya na Ibn Muflih, wanda Ibn Taymiyyah yake cewa bal anta muflih, ba wai Ibn Muflih ba, kai ne ma muflih din, saboda malamin sunna ne sosai da sosai ba dama. Akwai ainul adabi was siyasa wa zainul hasabi war riyasa na Ali ibn Abdurrahman ibn Huzayl. Akwai jawami'ul adab fi akhlaqi al anjab lil Qasimi. Akwai rasail al islah li Muhammad al Khadr Hussein. Akwai al adab al mufrad na Imam al Bukhari. Akwai riyadus salihin na Imam an-Nawawi da dai sauran littattafai wanda suke a wannan babin. Muraja'a su da karanta su ko sanya su a majalisi a karanta zai taimaka wajen mutane su zama masu ɗabi'a ta gari. Jama'a, dan abin da na ga kawai ya kamata in ciro mana kenan cikin wannan dan ƙaramin littafi, cikin abin da ya faɗa ina jin rabi na faɗa, kuma rabin ma ba gaba ɗayan su ba, ina tsallake waɗansu ababai na dai kamar yadda na faɗa na ciro mana kawunan alƙalami na abubuwa mafiya muhimmanci irin yadda ake son musulmi ya kasance. Allah shi mana gaman ka. Sai mu dakata a haka, sai a kira sallah. Idan an kira sallah sai mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyi, tunda yau akwai wa'azi da za a yi da dare da anjima kamar ƙarfe 8 ko 8:30. Kan kankani ne, al-asbabul mufida fi iktisab al-akhlaq al-hamida. Al-asbabul mufida fi iktisab al-akhlaq al-hamida. Kwanaki lokacin da na je Saudiya ne ma zan fita daga wata maktaba na gan shi a rataye, na ce nawa, aka ce riyal 1, na ce in riyal 1 ne ai bai ta zafi ba. Karamin littafi ne haka. Sallah sannan sai mu ansa abin da ya sauka ga tambayoyi. Duk tambayoyin ba su shafi karatun ba, domin daga tambayoyin cewa ya halatta a shiga siyasa ko bai halatta ba, sai tambayoyi kan hijira, sai tambayoyi kan karatun boko. Wani abu ne aka yi ne kwanan nan wanda ya shafi hijira da karatun boko da menene? In dai ka ji an cewa to akwai wani ba kasa kenan to yadda ake. Ni ina ga an kai wani lokaci da ya kamata in muna tare a ce shekara 7, shekara 8, shekara 9, abubuwan da matsayar mutum a matsayinsa na malami ko ɗalibin ilimi akan matsalolin irin wannan tuna an riga an san su. Ni da kaina in na samu sabon bincike da ya saba wani abin da na taɓa faɗa da kafin ma ku tambaye ni, da kaina nake faɗa muku cewa da na ba da fatawa akan kaza, amma yanzu na fahimci kaza ya. In ko ban faɗi wannan ba, abin nufi kenan fatawa ta tada tana nan da fahimta ta tada tana nan. Don haka na tabbatar cikin masallacin nan ba wanda bai san ba matsayata game da waɗannan al'amura. Ko da cikin azumi da ya wuce na jaddada matsayata game da waɗannan al'amura, sawa'un shiga siyasa ne, a'a maganar hijira, a'a maganar ilimin boko, maganar shiga aikin gwamnati ko rashin shiga, duk kowa ya san matsayata game da wannan. To kaga bai kamata kuma tambaye ni ba kenan, tunda an san matsayata kuma ba canja kai ba. Dan in ta canja zan fito in faɗa muku cewa to na canja matsaya, kuma ga dalilin da yasa na canja matsaya. Da can na faɗi ga matsayata kuma ga dalili na, ko ba haka ba? Da haka ya kamata wato Rinka yin abu da lissafi da kuma lura mai faɗin gaske. Duk mun yarda cewa tsari na demokarasi tsari ne na arna, ba na musulunci ba. Ba tsari ne na Allah ba, ba tsari ne na manzon Allah ba. Amma aka zo aka tilasta mana shi a ƙasar mu yake gudanar mu. In ma ka cire shi tun da aka yi Najeriya, tun da so Turawa suka bar ƙasar nan, in ka cire shi ma kuma da dokar soja zaka mulki ƙasar, ita ma ko ba tsari ne na Allah ba. Dukkan su ba tsarin Allah, sawan demokarasi akai ko mulkin soja akai, farar hula akai ko bakar hula akai, duk dai abin ɗaya ne. To tun da haka ne, dole dai mu musulmi muna nan ƙasar, ba musulman Najeriya ba mu da wata ƙasa da ta wuce Najeriya. Kuma yanayin da duniya take ciki yanzu ba zai baka dama na kai hijira daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa ba. Dan kana buƙatar ka samu visa ta shiga wannan ƙasar, kana shiga buƙatar idan ka shiga a baka residential permit har kafin ka samu zama a cikin wannan ƙasar, wanda wannan din ba abu ne mai sauƙi ba ga kowane musulmi. A cikin kowane musulmi 10, nawa ne yake da halin da zai samu biza ya yi hijira zuwa wata ƙasa da yake ganin ana musulunci? Nawa ne in sun je kuma za a ba su residential permit don su zauna a wannan ƙasar? Kaga ba mu da su. Na farko, wace ƙasa za ka yi hijira ka tafi? Shi yasa ce wanda suke hijira a Najeriya ɗin nan, cikin ƙasar Najeriya, sun yi hijira daga Najeriya ne zuwa Najeriya. Dan sun tashi ne daga cikin garin Maiduguri kawai suka je wani daji ko a cikin jihar Niger ko kuma jihar Plateau ko jihar Kaduna ko Kano ko wani gari. Har yanzu sun yi hijira ne daga Najeriya zuwa ina? Kaga bata canza zani ba kenan. Duk inda suka je har yanzu cikin kewayen Najeriya suke. To kowane irin abu a musulunci za a duba a ga yiwuwarsa a musulunci kafin a me hukuncin abin, hukuncin sa kaza ne. To zan iya yi, zaka iya yi, zan iya yi, wajibci na nan a kaina. Ba zan iya yi ba, wajibci ya faɗi a kaina, wani wanda zai iya yi wajibcin na nan a kansa. Rashin iyawar mu ba shi ke nuna an soke abin babu shi cikin addini. Amma uzurin mu wanda zai sa mu kasa yi daban, cewa abin kuma yana nan hukuncinsa a cikin musulunci daban. Hijira tana nan ba za ta yanke ba har zuwa ranar tashin kiyama. Jihadi na nan ba zai yanke ba har zuwa ranar tashin kiyama. Duk waɗannan al'amura ne sanannu. Yin aiki da dokar Allah wajibi ne akan kowane musulmi. Yayi aiki da tsarin Allah, haramun ne yayi aiki da dukkan wata doka da ba ta Allah ba. Aikin da ke kanka yanzu, yaya zaka ka wayar da kan ƴan uwanka musulmi su fahimci ka? Ya zaka ka samar da wani tsari da zaka yi takawinin abin da ake kira al'umma al-islamiyya, wadda take farawa daga islahul fardil muslim, sannan al-usratul muslima, sannan al-hayyul muslim, sannan al-baladul muslim, sannan ad-daula al-islamiyya. Samar da kaɗaitaccen mutum musulmi, samar da gida ginanne da iyalan da ke ciki suke tafiya kan tsari na musulunci, samar da unguwa musulma, samar da gari musulmi, samar da daula ta musulunci. Ka kasa samar da ɗaiɗaikun mutum musulmai wanda yake matsala musulunci, yake wakiltar musulunci tun daga aƙidarsa ta zuci har maganarsa da ayyukansa, tun daga mu'amalarsa ta shi kaɗai har mu'amalarsa da mahaifansa da maƙwabtansa da ƴan uwansa da danginsa da yayyansa da ƙannansa, tun daga abin da zai ci har abin da zai yi sutura da abin da zai sha. Sai in ka samar da wannan, sannan sai gida musulmi, sannan sai gari musulmi, sannan sai daula musulma. To duk sai ka ƙetare waɗannan, ɗayan mutum musulmi, gida musulmi, gari musulmi, daula, sai kawai ka tafi zuwa ga daula musulunci kake buƙata a ƙarshe can. Matattakala ce guda 4 ko 5 da ka taka ta ɗaya sai ka tsallake ta zuwa ta 5, ba ruwanka da ta 2 da ta 3 da ta 4. Ka saba sunnar Allah a cikin rayuwa. Ka saba sunnar Allah a cikin rayuwa. To wannan shine abin da ya kamata mutane su fahimta. Ba a yin addini fa da son zuciya, ba a yin addini da ganin dama. Ana yin addini ne da fahimta kyakkyawa. Ana yin addini da kyakkyawar fahimta ne, Qur'ani da hadisi. Ya zanto duk abin da ka kudurce har ka kulle kaya zaka aikata shi, idan na tsare ka zaka iya bani hujjarsa, ba kuma inda inda ba. To amma abin mamaki sai ka samu cewa waɗannan al'amura duk ba haka muke so. Mu muna son ne a faɗa mana abin da ranmu yake so, ba abin da Allah da manzansa suke so ba. Mu ba ma son mu kafa hujja da shaidu na tarihi na musulman farko da suka assasa daular ta musulunci. Mu muna son ne Mu samar da wani tsari namu na kanmu, ba ruwanmu da mu hango shaidun tarihi a daular musuluncin farko. Mu muna son ne mu gina wani abu da kanmu, ba ma son mu amfana da experience din waɗansu ƙasashe da suka yi yunkuri makamancin wanda muka yi. Ina irin wannan yunkurin ya kai su, nasara ko rashin ta, me ya haifar da nasarar, me ya haifar da rashin nasara. Dukkan wanda zai zo yau ya ce zai aiki da addinin musulunci ya samar da daula ta musulunci, bayan ya karanta tarihin daular kafar daular musulunci a lokacin annabi, ya karanta tarihin shekaru 30 da Abubakar da Umar da Usman suka yi khilafatun nubuwa kenan. To shikenan ya karanta tarihin me ya kawo rauni a daular Bani Umayya da Bani Abbas, me ya kawo rauni da matsaloli a daula ta Mamalik. Sai aka samu mujaddadai a duniya daban-daban. Salahuddin al-Ayyubi da muka yi magana sa ɗazu, dan ina ne, ya ya taso, menene tubalin harsashin ginin daular musulunci, ya yi ci nasara, ina ya samu tangarda. Daular musulunci da aka kafa a Spain a Andalus, ya ta ta kafu, suwaye suka kafa ta, menene matsaloli, me ya so kawo karewarta. Yunkurin da 'yan mahadiyya suka yi, Ansarul Mahadi a Sudan, wani irin nasara suka samu, menene tangarda, me kawo rashin nasara. Yunkurin Sheikhul Islam Ibn Fodiyo da ya yi a nan ƙasar Hausa, ya kafa daular musulunci, menene usus din daular islamiyya din tashi, ina ya ci nasara, ina ya samu tangarda, me ya kawo rauninta daga baya har turawan mulkin mallaka suka zo suka karya ta lokacin sarkin musulmi Attahiru. Daular musulunci, yunkurin da Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab ya a Jaziratul Arab, menene yunkurin sa, me ya rashin cin nasara, me ya nasara, me ya tangarda da sauransu. Mu amfana da experience din waɗansu. Kyalai duk waɗancan akwai ɗan tazarar lokaci 200, 300, 500 da suka wuce baya, ko 600 ko 7 baya. Ɗauko al'asrul hadis, Afghanistan, abin da ya haifar da rikicin Afghanistan gaba ɗaya ƙoƙarin jihadin musulunci tun 1978 har zuwa lokacin da Rasha ta fita a 1989 ta gudu da kanta. Bayan ta gudu kuma me ya faru? Sannan bayan kuma ma ta gudu kuma an kashe Najibur Rahman, sannan kuma mujahidun sun kafa daula, wani matsala suka samu wanda har wannan matsalar ta haifar da Taliban? Su wane ne Taliban? Menene yunkurin da yan uwan musulmi suka yi a Algeria? Ina suka samu tangarda, ina suka samu kariya, me ya haifar da nasara, me ya haifar da tangarda? Menene yunkurin da su Ayman Zawahiri suka fara yi a Egypt har kafin su yi hijira su duka su koma Afghanistan? Menene masomar su Usama bin Laden har kafin yanzu su zama inda suka zama a yanzu? Jaishi Muhammad ko waɗanda suke Kashmir ko waɗanda suke wani yankuna daban-daban na duniya, menene manufar su, meye ajandar su, ina tangarɗa su, ina cikas, ina nasara, ina rashin nasara su? Idan ka tara matasan mu ko duk wanda zai yi wannan magana ka ce baka experience din waɗannan, ba zai baka ba. Don haka za ka gini akan ruwa, ba akan Qur'ani ko hadisi ko kan shaidu na tarihi ba. Wanda akwai ganganci a ciki kuma akwai garaje a ciki. Ya kamata mu ji tsoron Allah, ya kamata mu ji tsoron Allah. Ni a aqidata har yanzu musulmai za su iya shiga cikin harkar siyasa in suna so su kawo gyara. Duk wanda ba gyara yake so ya kawo bai halatta ya shiga ba, dan idan ya shiga ma haramun ya shiga. Duk wanda yake niyyarsa gyara yake so, sawa'un jefa ƙuri'a zai tsayawa zai yi a zaɓe shi, yana son ya kawo gyara, ya rage barna, ya rage kashi 10 cikin 100 na barna, ya rage kashi 20, kashi 30 cikin 100 na barna, ya zama wajibi ya shiga, yi amfani da wannan damar. Wannan shi ne. Amma kasancewar a'a duk mutane sun wane ya shiga yaudara, wane ya shiga yaudara, ba shi ke sa mu ɗebe tsammani ba cewa na Allah sun kare a ban kasa. In muka yi haka ma mun saba wa sunnar Allah. Abinda muke gani lokacin da aka kiro jihar Zamfara, waye gwamnati na farko, waye gwamnati na biyu kafin a zo kan Yarima? Tsakanin gwamnonin da aka yi a Zamfara State kafin zuwan Yarima, za a kwatanta Yarima da su ne? Ba za a kwatanta ba, ba za a kwatanta ba. A yanzu idan muka ce kar mu shiga zaɓe, kar mu shiga ƙuri'a, ma'ana sai a Zamfara mu ƙyale waɗansu mutanen banza su kada Yarima kenan, idan ya so su rushe shari'ar musulunci. Sai mu ƙyale a dukkan wata jiha da wani gwamna ke dan taɓuka wani abu na gari, waɗansu mutanen banza su kayar da shi kuma su asasa ilmaniyanci da ilhadin su kenan a ban kasa. Lokacin da mara lafiya ya matsu yake cin alade ko yake cin mushi, baya nuna ya ɗauki alade a matsayin guzurin rayuwarsa har ya mutu. Larura ce ta sa, daga larura ta kawo sai ya binne naman alade din. Amma a yanzu baya da wani abu a madadin naman alade.
Baya da wani abu a madadin mushe, ko dai ya ci mushe ko ya mutu. Idan ya mutu Allah ya ce wala taqtulu anfusakum. Idan ya ci naman alade Allah ya ce fa man tsarra ghayra bagin wala adin fala ithma alayhi. To saboda haka sai mutum ya zaba kenan. Kuma lokacin da zaka ba mutane fatawa ko kai karatu, ka faɗa abin da waƙi'in mutane zai iya gaskatawa, rayuwar mutane za ta iya gaskatawa. A yanzu fatawar da za mu yi cewa bai halatta mutane su shiga zaɓe ba, mutane nawa za su ansa mata? Cikin kowane mutum 100 nawa za su ansa wannan fatawar? To ka ci sa'a 5 su ansa maka ko 10, 90 da ba su ansa maka musulmi ne ko kafirai ne. Kaga dole kana buƙatar kuma kai sabuwar fatawa kenan, ko dai musulmi ko kafirai. Dole sai ka sabuwar fatawa kuma ta biyu don ka ba da hukuncin su tunda sun ki so ansa waccan ta farko. To saboda haka ya kamata mu kalli irin waɗannan abubuwa. Da zaman tattauna da yan uwa da dama, su Malam Ahmad Abdulkadir, su Malam Gambo Kyari, su Malam Muhammad Yusuf akan waɗannan matsalolin. Tun jiya muna kan hanya Goza da dare da safe har zuwa dazu da yamma don mun tattauna kan waɗannan matsalolin da ya kamata a kalle su ta da faɗi sosai da sosai, da faɗi sosai da sosai. Ya kamata mu kalle su da faɗi. Tabbas dole ne al'ummar musulmi ta yi yunkurin yadda za ta fitar da kanta daga bautar ɗagutu, kowane irin nau'in ɗagutu. Akwai bambanci tsakanin abin da ya shafe ni kaɗai da abin da ya shafe mu duka. Ni kaɗai zan iya ɗaukan wa kaina wata matsaya kan wata fatawa da na yi imani da ita, in yi ta aiki da ita ni kaɗai. Ko da matakin fahimtar mutanen da nake tare da su bai kai in faɗa musu ko in lizinta musu yin aiki da ita ba. Yin abuna ni kaɗai ba shi ke nuna sai na wajabta wani ba, kuma duk abin da na ɗauka sunansa ijtihadi, sunansa ƙoƙari, sunansa abin nan, tunda akwai ɗalibai, akwai masu wa'azi banda ne, akwai masu kantarwa banda ni. Ya iya zantowa na wani daidai nasu kuskure, ya iya zantowa nasu ne kuskure na wani daidai. Da haka kyautata wa zato nake wa kaina, so kuma in kyautata ƴan uwana musulmi ma zato kenan. Ko da na ɗauki matsaya, to kar in yi ilzamin ta in ce dole ne kaza ne. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da ya kamata mu fahimta. Kuma dan Allah yanzu idan muka ce mutane kar su shiga aikin dan sanda, kar su shiga aikin police, yara duk su fita daga cikin jami'a, to su je su yi me? To da me za su yi jihadin? Akwai lokacin da aka yi wata rikici a Kano, waɗansu matasa suka taɓa samu na su gaskiya lokaci yayi kawai za a fita jihadi. Na ce masha Allah, me kuke da shi? Suka ce kuna da shiri? Suka ce ai muna da shiri, muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza. Na ce yayi kyau. Na ce to kun san idan muka yi ilanin jihadi gobe muka fice za a fara jihadi, it means za a rufe kasuwanni. A cikin ku kowane ɗaya wane ne yake da abincin wata 6 nan gaba? Dole in zaka fara yaƙi ka yi forecasting ɗin kana jin zai ƙare nan da wata 6 ko wata 7 ko shekara ɗaya. Wa yake da abincin wata 3 wata 6 a gidansa? Waye tsarin da za a samu abinci in babu shi yanzu a ajiye? Babu wanda ya bani wannan ansar. Kuna da wadatattun makamai? Ƴan muna da kaza, muna da kaza. Na ce to shikenan. Su wane ne suke da albarushi ko bullet ɗin da za su yi awa 2 cur suna operation bai kare ba? Sai suka yi turus. Dole suka yi shiru, dan gaskiya guda ɗaya ce, ko mutum ya faɗa ko ya ƙarya. Kuma da kayawa mutum wannan tambayar sai ga idan su zama ƴan ƙanana haka, ƴan ƙanana ba da ansa da zai baka. Suwa suke da bullet ɗin da za su yi awa 2 cur suna operation bai kare ba? Za a iya zuwa a zagaye ƙauyen da kuka hijira, garin da kuka hijira, a sa ƴan mobile su rinka harba bullet sama, ba a san ma a hasaran gawawakin ku. Da kun ji harbi kuma ɗurum sai ku harba. Duk lokacin da kuka harba bullet ɗinku ne ya karu. Ƴan mobile da suka yi zagaye ku suka yi ta ko ina, su suna da inda taimako zai zo musu, ku ko ba ku da inda ƙarin bullet zai zo muku. Ma'ana za a yi har naku ya kare, ko abincin ku ya kare, ko ruwan shan ku ya kare, daga ƙarshe sai ku yi sai ku miƙa wuya kuna kaskantattu, dan ba ku bi sunnar da Allah ya tsara muku ba. Kuma duk wannan abin da ke kawo wannan, sai mu ɗauka manufar yaƙi shine mai shahada. Ba manufar yaƙi ba ne shahada. Dalilin shar'anta yaƙi ba wai dan ai shahada.